Sirrin fatahi na inna fatahana da iza ja'a. Sirrin fatahi na inna fatahana da iza ja'a. Wannan sirrin ƴan uwa kakka bari, da addu'ar ya mufattihu fattih ya mufarriju farrij. Duk mai bibiyan makarantar nan ya san ayyukan wannan addu'a ta ya mufattihu fattih. Yau gashi an haɗa ta da inna fatahana, gashi an haɗa ta da suratul nasr, idza ja'a nasrullahi wal fath, sannan kuma ga ya mufattihu fattih. Kai ka san za a samu fatahi a wannan sirrin. Fatahi na arziki da kuɗi shine fatahin da ake magana na hissan kenan. Akwai fatahi na ma'anan, duka Allah ya ba mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aiki ana samun alhairai in ka yi shi, sati ɗaya ake yi ana yi, amma ana samun alhairai. To gashi kuma ya dace da watan Rabi'ul Awwal, wato watan kaka kenan. Watan da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ake yawaita jalabi, ake ganin buɗi da samun alhairai iri daban-daban. Watan nan jalabi yana tashi sosai a watan nan. Saboda haka sati guda ake wannan aikin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara akan wannan aiki da za mu ba da, ya sa mana ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ma tawfiqi illa billah. Haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa saƙon ban gajiya ga mahalarta taron mu na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka yi ranar Asabar 14 ga watan Satumba 2024, wanda ya daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal 1446 a Hijiriya. Muna murna ƙwarai da gaske. Ina saƙon ban gajiya ga wanda suka halarto daga ciki da wajen jihar nan. Muna miƙa saƙon ban gajiya. Bayan haka kuma muna miƙa godiya ta musamman ga waɗanda ba su samu halarta ba, kuma suka yi addu'o'i a duk inda suke ciki da wajen Najeriya. Wannan ba su da iyaka, muna godiya. Wanda suka nuna murna da farin ciki, ko da da comment section ne, ko da da turo saƙo ne ta message, ko da da kira a waya, duka muna godiya. Da wanda suka yi kuma hidima hidima daban-daban, an kawo mana dabba ta yanka, an yanka ta layya, an ta idin nan, sannan an kawo ruwa da lemo, ba mu san adadi ba, an kawo buskuna, an ba da abinci, duka muna godiya. Da turaren wuta da turare na ruwa, duka duk kowa ya kawo yana roƙon a yi masa addu'a kan buƙatunsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya dukkanin buƙatu. Wasu kuma sun yi niyyar su yi wani abu kuma Allah bai ba da dama ba saboda rashin hali, saboda rashin iko. Wani kuma bai samu contact ɗin da zai kira ni ya samu hanyoyin da zai bayar ba, yana da niyya. Duka Allah ya karɓa, Allah ya gani tabaraka wa ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, Allah ya maimaita mana. Wannan aikin yadda ake yin sa, sati guda ne ake yi. Kullum daga ran Asabar, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, waɗannan kwanaki guda shida kullum za ka karanta inna fatahana ƙafa 5, idza jaa nasrullahi ƙafa 41, sai ka karanta wannan addu'ar ta ya mufattihu fattih ya mufarriju farrij ƙafa 1. Zan biya ta addu'ar kuma za a sa ta a comment section. Sannan ranar Juma'a kenan, shine ranar ƙarshe, to inna fatahana ɗin ƙafa 11 ake yi. Sannan iza jaa ƙafa 41, sai wannan addu'ar ya mufattihu ƙafa 1. Ma'ana dai ran Juma'a ne kawai ake samun sauyi inna fatahana ƙafa 11, amma ita iza ja'a kullum tun daga Asabar ɗin har Juma'a duk adadi ɗaya ake. Ita ma addu'ar tun daga Asabar har Juma'a duk adadi ɗaya ake. Ran yaushe ne ake samun canji? A ina ne ake samun canji? A inna fatahana. Ranar Juma'a ana yin ta ƙafa 11. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala, wannan yadda ake addu'ar gata: ya mufattihu fattih, ya mufarriju farrij, ya musabbibu sabbit, ya muyassiru yassir, ya musahhilu sahhil, ya mutammim tammim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Za a rubuta ta a comment section. Wannan kai aikin ka yi shi, zaka ga jalabi, zaka ga buɗi, zaka ga fatahi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya da ijaba.
Assalam.